Sun ce sai mun yi bara, kuma Allah ba zai yarda ba. Waya aballah, in Allah ya yarda ba za mu yi bara a ƙasar nan. In Allah ya yarda sai mun ɗaukaka. In Allah ya yarda, ha maza ha mata a ƙasar nan, 'yan arewa musulmi, da yardar Ubangiji, in Allah ya yarda ba za mu ƙasƙanta ba. Insha Allah ba za mu ƙasƙanta ba. Wallahi da za mu ƙasƙanta, da a lokacin farko za mu ƙasƙanta, lokacin kafin Sardauna. Domin duk wanda ya karanta tarihi, ko tambayi iyayenmu wanda suke nan sun san tarihi, lokacin kafin a yi yaƙin basasa, kafin a sami yanci, wallahi ƙasƙanci muke ciki. Mu ne koma baya a boko, mu ne koma baya a sana'a, mu ne koma baya a kasuwanci. Duk arewacin Najeriya 'yan kudu ne su suka mallake komai, da siyasar ƙasar da tattalin arziki. Amma da Allah ya cece mu saboda addinin mu, saboda imanin mu, sai a lokaci ɗaya Allah ya ɗaukaka mu duk a kansu. Ƙasƙanci suke mana. Ku tambayi iyayenmu ku ji labari, lokacin kafin a sami yanci, sai in ya murya kalli mutum ya tufa mai yawo. A arewa fa, a Kano, a Maiduguri, su.